أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. سيما صاحب الأثر والزمان، أرواحنا وأرواح العالمين جميعا فداء. يوم السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗazu kafin na fita masallaci ina yin tahdirud dars, lesson plan kenan ko? Ka san duk mutumin da bai plan ba to ya yi plan ɗin ya faɗi kenan. Ko da kuke ganin muna ɗan yin tunasarwa haka, to dole mutum sai ya yi plan. Wani lokacin ma a rubuce, haka shi ya fi dacewa. To ina ɗan bincikawa sai na saurari wani audio na su malam, sai na ji su malam sun kawo wasu ruwayoyi na hadisai guda biyu wanda ni ban taɓa jin su ba, ban taɓa karanta su ba, kuma ban taɓa jin ma ita wannan muhadara ta malam ɗin ba. Ka san su malam kogi ne. To hadisan da su malam suka kawo kan falalar salatin annabi ne da alayensa. Kun san salatin annabi yana da falala musamman ma a ranar Juma'a da daren Juma'a. To sai malam ya ce an rawaito daga Ahlul Baiti daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa duk wanda ya yi wa annabi salati sau ɗaya, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, to Allah ta'ala zai halittar masa wani haske wanda za a sa ɗaya daga cikin hasken a kansa, ɗaya kuma a ƙasansa, ɗaya kuma a damansa, ɗaya kuma a hagun ɗinsa. Allahumma salli ala Muhammad. Shi wannan hasken fa yana nan tare da mutum har tashin alkiyama. Ko da an tashi ma a filin alkiyama, to mutum da wannan hasken zai rinka haskawa yana tafiya yana shiga ya tsallake siraɗi duk inda ya ga dama ya shiga. Ɗaya hadisin kuma da su malam suka kawo shine cewa manzo da ahalin gidansa sun ce duk wanda ya yi wa annabi da alayensa salati sau 100, to za a gafarta masa zunubansa na shekara ɗai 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 80. A ɗari nawa ne babu kenan? To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu shakka na yi farin ciki sosai da halartar wannan maulidi, kuma ina fatan shekara mai zuwa wato ya fi haka. Salon da aka biyo musamman na gayyatar forum-forum daban-daban, to salon ya yi kuma ya dace kuma yana da kyau a haɓaka shi. Sannan kuma yana da kyau a ce in an tashi yin maulidin a yi a lokacin maulidin. Ka san shi gidan annabi komai a tsare yake gaskiya. To ai shine ma dalilin aka ce munasaba ɗin. Ma'ana munasaba daga nasaba yunasibu munasabatan, dacewa. Wato idan kai munasaba a lokacinta to ka yi ta yanda ta dace kenan, nasabat. To amma an kai ta ba a lokacin ta ba, gairi yawwa, amma fa da lada, ban ce ba lada ba, akwai lada. Mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Misalin yin munasaba ba a lokacinta ba, kamar yanzu wani ne ya zo ya same ka a zaune sai ya ce ina kwana, lafiya lau, ai ya gaishe ka, ya kyauta ko? To amma yanzu safiya ce. Misalati ga annabi da alayensa. Babu shakka muna da ba ni ba, jagora yana da kyakkyawan fata da matasa. Ina yawan faɗa duk sanda na samu dama irin wannan, nakan ce mu fa ku matasa ku muke riƙewa harkar nan fa, riƙo muke yi kawai. Lokaci zai zo Sai dai wala Allah in lokacin ma muna raye ba mu shahada ba, kai Allah ya sa ni da in yi shahada. Wato idan ma mutum bai shahada ba, ire-ire na wata rana lokaci zai zo, sai dai wala Allah mutum ya ɗan dogaro sanda, ya ɗan zo ku ɗan bashi wani guri ya zauna ya ji abin da ake faɗa. Ko an ce ma zo kai magana, zai ce a ba sai na yi magana ba. Al'amarin naku ne, ƙwallon a ƙafar ku take. In kuka taka ta yadda ya dace, to ku jefa ta a raga. In kuma kuka yi sakaci, to shi kenan, mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa. A yanzu yanayin da duniya take ciki, babu wani abu wanda ya fi ɗaukan hankalin duniya kamar al'amarin Falasɗin. Batun Falasɗin, batun abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, batun abin da yake faruwa a Gaza shine yanzu ya fi ɗauke hankalin duk duniyan nan. Ban san wani marja'i ba wanda bai ba da fatawar wajabcin taimakawa Falasɗinawa ba. Duk wani marja'i, ɗaruruwan marja'ai ake da su a mazhabin Ahlul Baiti, to duk sun ba da fatawar wajabci cewa wajibi ne kamar sallah da azumi a taimakawa Falasɗinawa. Sannan malaman Ahlus sunna su ma kusan da yawa daga cikin su ko mafi yawansu su ma duk sun ba da fatawa irin wannan cewa a taimakawa Falasɗinawa, wajibi ne a taimakawa Falasɗinawa, in banda 'yan kaɗan. Na taɓa jin wani a 'yan kwanakin nan yana cewa wai al'amarin nan da yake faruwa a Falasɗinu, wai fa jama'a kada su shiga abin da ba su sani ba, wai su jira su saurari shugabannin ƙasashensu kafin su taimaka wa Falasɗinawa. To shi ne kawai ya fita zakka wannan da na ji. Amma in ba haka ba, to al'amari ne wanda ittifaƙan a duniyar musulmi ya zama wajibi a taimaka wa Falasɗinawa. Wani abin sha'awa kuma, har ma waɗanda ba musulmi ba, waɗanda amma mutane ne da gaske, to su ma yanzu wato ainihin sun zaƙu kuma sun dage wajen taimakawa Falasɗinawa. Har a cikin Tel Aviv na ga wani wato bore wanda Yahudawa amma ba na sahayuniya ba suka yi wa sojojin wato ainihin Isra'ila. Wata unguwa ce a cikin Tel Aviv, sai suka hau sama suka sa ƙatuwar tutar Falasɗinawa. Ƙatuwa fa. Sai ga rundunar sojoji sun zo gayya guda sun zo cire wannan tutar. To haka nan mutanen unguwar suka taru suka yi musu tofin alatsi ne. Suna wohoho, ba ma goyon bayan yaƙi, ba ma so, kuna zaluntar Falasɗinawa. Suka yi musu ihu. Har ma suka yi musu irin rawan nan da 'yan Isra'ila suke yi. Ta yi kama da ɗan akuya na damushere da yara suke yi ɗin nan. Sai mutane suka kama hannu suka kewaye sojojin Isra'ila ɗin, suna waƙoƙin Allah ya tsine muku, ba ma son ku, kuna cutar mu, kuna jawo mana yaƙi, kuna jawo mana rigima. Wannan fa a Tel Aviv kenan. To idan haka ne a Tel Aviv ana haka, to ina kuma ga sauran gurare? Mu dama a wannan nahiyar tamu kusan shekara 40 ɗin nan Malam Zakzaki ya yi yana tarbiyyantar da mu taimakon Falasɗinawa. Babu wata ƙasa a duniya in ka cire Jamhuriyar Musulunci ta Iran wadda suka taimaka wa Falasɗinawa kamar mu. Mu ne kawai sama da mutum 40, yanzu ana lissafin mutum 42 ko in ce da huɗu. Shahidan da aka samu a Kaduna kwanan nan mutum biyu ne ko mutum huɗu? Mutum huɗu ne. Mu yanzu idan jami'an tsaro suka zo harbi, sai suka harba 'yan uwa daga cikinmu guda biyu, sai suka harbe mutanen gari guda biyu. To sai mu ce mutanen garin su ba shahidai ba ne? Mu daina wannan kuskure ne. Ba haka ake a duniya ba ma. Kuma wanne ne ya fi a siyasance? Mu nuna ta'addar da aka yi. Mu ce ba ruwanmu da waɗannan, sai mu ce shahidai biyu kawai aka samu. Wannan zai jawo haɗin kai? Saboda haka idan suka zo suka yi ratata, shi sa a tattaki da aka yi, buɗe wutar da suka yi a ƙarfi, Ai kaga da yawa daga ciki ba tare da su muke ba, amma shahidai ne, ko ba haka ba? Idan aka kashe mutum, wato ainihin zahirin abin da za mu kalla a zalimai sun kashe shi, to shahidi ne, ko yana cikin harkar musulunci ko baya cikin harkar musulunci, kai ko ma da ba musulmi ba ne. Julius Enyaho, ko haka sunan yake? To kaga shi ma yana cikin shahidai. To saboda haka kuma bayan wayannan mutane 40 da yan kai kamar da huɗu cikinsu har da 'ya'ya na jini na Allama Sayyid Zakzaky guda uku. To ina ne suka ba wa Falasɗinawa irin wannan gudunmawar? In ka ba su gudunmawar kuɗi, ta kai gudunmawar da muka bayar? Saboda haka babu shakka wannan al'amarin tarbiyyar malam ce, haka malam ya koya mana. Kuma ba a taɓa samun wani lokaci da aka cutar da Falasɗinawa aka zub da jininsu ba kamar wannan lokacin. A baya akan samu shahidi ɗaya, biyu, uku ne, amma yanzu ana batun sama da 20,000, yara sama da 7,000, gashi nan gashi nan. Saboda haka ina cewa yanzu ne ya kamata a ga koyarwar malam a aikace. Yanzu ne ya kamata mu almajiran malam Zakzaki mu fito mu nuna koyarwar da jagora Allama Sayyid Zakzaki ya mana. In taƙaice muku zance, shine dalilin wato ainihin gangamin gobe. Waɗansu suna da mahangar cewa kamata ya yi a rinka zafafan muzaharori. Ni ma ina da ra'ayinsu. To amma ita muzahara akwai lokacin da tafi dacewa, akwai kuma lokacin da wani abu ba ita ba ya fi dacewa. Yanzu salon shine mun shigar da duk wani ɓangare na musulmi cikin wannan al'amarin, har da izala. To yanzu dan Allah in muka ce musu muzahara za a yi, mu haɗu da su a masallacin fage za a yi muzahara. To kuma zuwan nasu ita ce kaɗai hanyar da saƙon zai bazu, duk al'ummar ƙasar su gane cewa ga abin da yake faruwa. To kaga a nan wajen isar da saƙo gangamin ya fi muzahara. Amma fa lokaci zai zo fa a yi muzaharar, a yi zazzafar muzahara, a yi tafatashiyar muzahara, har sai wani ya gudu ma ya ce kai an zo iya imani na. Mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa. Kada dai a manta gobe kamata ya a ce ‘yan uwa ƙarfe 9 taimana a filin masallacin gidan sarki. Kuma kowa ya tabbatar ya yi ƙoƙarin da zai ya tafi da wani abokinsa. Ki yi ƙoƙarin da za ki yi ki tafi da ƙawarki. Kar mutum ya zo shi shi kaɗai. Sannan kuma mutum ya tabbatar ya taho da tutarsa. Ya taho da tuta. An so samu ne mutum ya taho a ƙasa ma, saboda tahowar a ƙasa isar da saƙo ne. Mutum ya taho da tutarsa, wadda wannan tutar yanzu ba tutar ƙasar Falasɗinu ba ce kawai, tutar jarumai ce. Ba mai iya ɗaga wannan tutar yanzu sai jarumi. Tutar gwagwarmaya ce, ba mai ɗaga wannan tutar sai ɗan gwagwarmaya. Tutar 'yanci ce, 'ya'ya na halas su ne yanzu suke ɗaga tutar Falasɗinawa, shegu ba sa iya ɗagawa. Saboda haka insha Allahul azimu muna fatan gobe mu haɗu a masallacin Juma'a na gidan sarki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi ajma'in tayyibin tahirin.